Domin wannan yanayin da ake ciki a wannan ƙasar tamu, ina gaya ma, tun 1914 Najeriya as amalgamating, tun da aka yi amalgamating ɗin ƙasar nan ba mu taɓa shiga masifa da tashin hankali irin wannan ba. Domin mu ne awwaluna sabiquna, wannan gwamnatin mandate ɗin mu ce. Ni ne mutum na farko a Najeriya da na fara tallan Malam Asiwaju Ahmadu Bola Tinubu, amma muke nema mu tsinci talatan mu a laraban mu. Idan sun san ba za su iya mulkin ƙasa, ba za su iya mulkin ƙasar nan ba, dan me aka zo?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Farko dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda Allah ya mana umarni da in mun ga masifa mu kira inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin yanayin da ƙasar nan take ciki a yanzu ba mu taɓa tunanin za a tsinci kai a wannan lokacin ba. Shi yasa muke kira ga su masu sai da mai ɗin nan, major marketers ɗin nan, su duba Allah kar su ƙara kuɗin man nan, in dai ba so ake talaka idan ga faɗuwa yana mutuwa ba. Idan su ɓangaren zartarwa sun ƙi su ji maganganun kiraye-kiraye da ake yi, suna cin karensu ba babbaka, to su wa'annan ɓangaren major marketers ɗin muna so su ci karensu da babbaka. Domin wannan yanayin da ake ciki a wannan ƙasar tamu, ina gaya ma, tun 1914 Najeriya as amalgamating, tun da aka yi amalgamating ɗin ƙasar nan ba mu taɓa shiga masifa da tashin hankali irin wannan ba. To amma abin da isa mu da kake gani, idan muka ɗora tukunyar rigima da waɗannan mutanen har ta fara zaɓalɓala, abin ba zai musu kyau ba. Domin mu ne awwaluna sabiquna, wannan gwamnatin mandate ɗin mu ce. Ni ne mutum na farko a Najeriya da na fara tallan Malam Asiwaju Ahmadu Bola Tinubu, amma muke nema mu tsinci talatan mu a laraban mu. Idan sun san ba za su iya mulkin ƙasa, ba za su iya mulkin ƙasar nan ba, dan me aka zo? Kuma tun farko an zo an cire subsidy ɗin nan. Ya ilahi, idan mu cire subsidy ɗin nan gashi haifar da bala'o'i iri-iri a ƙasar nan. Ai gwandama a ce sun bar subsidy ɗin, idan sun je gurin Allah subhanahu wata'ala in ya so sai su yi masa bayani mai isa ba a gyara refineries ɗin mu Port Harcourt, Warri da Kaduna tana aiki, sannan kuma aka jefa talaka a cikin wannan masifar ba. In ya so sai su amsa wannan a gurin Ubangiji.
Fernandes, ai ku ne kuka zaɓo shi Bola Ahmed Tinubu ne, me yasa ba ku tantance shi ba kuka zaɓo shi yanzu kuke fara da na sani?
Magana ce ake yi ta karɓa-karɓa, an ce saboda maslaha ƙasar nan, idan arewa ta ɗana, kudu ita ma a barta ta ɗana. To yanzu an ba kuɗin, ai gashi kowa ya ga kamun ludayinta. Yanzu ka duba dala yanda take ta hawa farashin goron zabi. Saboda haka wannan ƙasar ina tabbatar maka da cewa yanzu babu wani hope, ba abin da ya rage wa talaka illa i dinga istighfari da hailala, i koma ga Allah, i samu hisaban yasira, i samu sassauƙan hisabi. Amma duk wani abu da talaka zai ji daɗi a ƙasar nan, ina tabbatar maka babu shi. Shi isa a nan ma nake cewa Allah sarki Injiniya Buba Galadima, su suke zuwa muke gwagwarmayan nan da su akan yadda za a kwato wa talaka haƙƙi, amma kwana biyu ga baki ɗaya ya yi shiru. Yau gashi ko dan maybe suna sa rai za a yi wa madugunsu minista, to gashi babu ministan, kuma sun riga sun yi losing ground, sun riga sun abin nan, wato sun fita daga layin talakawa. So kaga gwandama ya zo ya ci gaba da gwagwarmaya akan gaskiya.
Tunda shuhada'un APC ne ku, me yasa ba za ku yi kira shi ga Bola Ahmed Tinubu ɓangaren subsidy ɗin nan ko za a samu sauƙi ba?
Ai ba wani kira da za ka yi, tunda tun farko ba a tsara wasu abubuwa kafin a cire subsidy ɗin nan ba. Mu national politics muke, mu muna gano abubuwa ma daga, ina gaya maka, from the first side ma za mu gano abin da zai faru. Tun farko na ga irin alamun wannan abin, kuma wasu talakawan da ba su san ma nawa ko ɗan ko nawa aka sai da kare yayi kuɗi, ba su ma san daga ina ake ana wai refinery ɗin Dangote wai za ta fara aiki. Wannan magana ce, ina gaya maka, magana ce wacce ba ma ta da amfani. Mu a matsayinmu, ina gaya ma, na nationalist ma, in na ga mutum yana faɗan wannan magana haushinsa nake ji. Domin ina ne babu Dangote? Ba Dangote a siga, ba Dangote a taki, ba Dangote a siminti. Duk wannan talaka ya samu sauƙi. Saboda haka harka ce ake yin ta ta capitalism, ta jari hujja. Saboda haka in ya zo magana ce ta yayi refinery, me zai samu? Menene abin nan ɗinsa?
Yanda zai samo wa kansa mafita, zai amfani da rate ɗin dala ne, ko a ce maka wani magana GDP ko deficit, ko duk ƙarya ne. In talaka ba zai ci ya ƙoshi ba, duk wannan alƙalman da kuke lissafa alƙalman banza ne. Saboda haka ai ma'aiki ya faɗa, kairan nasu manyan fa'un nas, mafi alheri a cikin mutane wanda yake jiyar da su daɗi, sayyidul qauma hadimin. Amma waɗannan shugabannin yau ba su zo don su hidimta al'umma ba, an zo ma kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina gaya maka ni wallahi yanayin da ƙasar nan take ciki, wallahi tallahi kullum sai in ji wani psychology na ne kaɗai yake bani irin wannan, ko duk sauran al'umma. Wani ana magana wani ƙungiyar ƙwadago, ba wani dama na sha faɗa ƙarya ce, kansu suke wa ƙwadago. Waye wani su da ma'aikatan da ba su fi 10% ba, wai sai a zo ai ta gina bata shiga ba, ai wani kalo kalo, sai a ce ai mun zauna da gwamnati an samar da matsaya. Wa'annan alhaji, kai talaka kai za ka yi wa kanka ƙwadago, duk da kai ma talakan da laifinka a shiga wannan masifar. Ai a nan a filin zaɓe kuka zo ana ba ku taliya kuna girka a gurin zaɓe, kuna girka a gurin zaɓe, kuna ci kuna izgilanci. To yanzu ga abin da taliya ta haifar muku nan.
To a iya cewa kamar kafin a ci Talata da Laraba wannan gwamnatin taku ta APC ta gaza, musamman a sama ɓangaren shugaba Ahmad Bola Tinubu.
Ni kawai abin da na yadda da shi, idilu huwa qarabul taqwa. Allah ya ce ku yi adalci. Ba abin da idame ni yanayin da ƙasar nan take ciki, na zo in roƙi waɗannan major marketers ɗin ko ba sa cin riba, dan Allah kar su ƙara kuɗin man nan. In kuma ta kama su ce ba za su iya siyarwa ba, ya zamana dai su su ci karan nasu da babbaka. Domin talaka ina tabbatar maka da cewa a wannan rayuwar fa da ake ciki ba wani last hope in ba a busa ƙaho kowa ya koma ga Allah ba. Amma duk wani abu da talaka zai ji daɗi, ina tabbatar maka da cewa ai dama ma'aiki ya faɗa, sai ka ga na kabari kana cewa dama kai ne a ciki. To kaga shi yasa na ce kawai a koma ga Allah. Amma waɗannan shugabannin gabaki ɗaya ma harkar ma da talaka zai ji daɗi, wallahi tallahi ba su ɗauko hanyar gyaran ta ba. Kuma wannan abin ina gaya maka, in dai har ba su ɗau ɗan ba, muddin ina raye ina numfashi, in ba su ɗau ɗan ba na gyaran nan ba, wallahi zan ɗora tukunyar rigimar da su. Ai shirun da muka yi kawai muna studying ɗin abubuwan ne, amma su sun san duk wanda ya ɗaga hannunsa da kowaye a cikin gwamnati, ni Mustapha Fernandes zan iya lankwasa hannunsa. Domin ni wannan APC ma da take mulki, ina gaya maka tun 2000 da ke tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yau shekara ta 21 ina wannan abin da musulunci ne wa ina cikin rabiyallahu anhu wa radu'an. Sannan kuma in zo a ba da certificate ɗina na CPC a ce an yi maja, sannan a saka talaka a cikin wannan bala'in, ba zan magana ba, kai ba zai yiwu ba. Ni ba irin wannan ba ne ba. Ina tabbatar maka da cewa ni ɗan arewa ne mai kishin arewa. Kuma Nijar ɗin ma kullum furi muna ganin in ƙasar ta fi ƙarfin mu za mu tafi gudun hijira Nijar, su ne ƴan uwanmu, su ma ana so a janyo mana ɗan zani mai wuyar ɗaurawa a haɗa mu yaƙi da su. Kai a ƙasar nan fa in sun shirya mun shirya, in ma ba su shirya ba mun shirya.